Makamin nukiliya kashi na uku: yadda Soviet Union, ko mu ce Rasha a yanzu, ta mallaki makaminta na nukiliya. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Domin koyon AI videos, graphic design, video editing da duk wani abu da ya shafi content creation, za ku iya shiga group ɗinmu na WhatsApp. Koyarwar kyauta ne, link yana bio. Please ku yi wannan bidiyo liking. Za ku iya kallon bidiyon mu na jiya inda muka yi bayanin yadda ƙasar America ta mallaki nata makamin na nukiliya. Ok, mu je cikin bidiyon. Fara sha'awar samar da makamin da kuma yin gasa da Amerika. A lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, Amurka ta fara aikin Manhattan Project tsakanin shekarun 1939 zuwa shekarar 1945. Aikin da ya kai ga samar da atomic bomb wanda aka jefa a Japan a Hiroshima da Nagasaki a shekarar 1945. Kafin samar da makamin na nukiliya, Stalin, shugaban Soviet Union na wancan lokacin, ya gano cewa idan ba su mallaki makamin ba, Amurka za ta iya mallakar su ta hanyar yi musu barazana da makamin idan har ta mallake shi. Wannan ne yasa aka kafa Soviet Atomic Bomb Project a ƙarshen shekarar 1942 domin samar da makamin na nukiliya. Aikin ya